Da ya mun alheri ba na jin nauyin na faɗa. In dai kamun zan faɗa, ko ɗinki aka mini, zan je in ga iyalina wane ya mun ɗinki. Yanzu a cikin shekara ɗaya, ko a nan na gaya muku, a cikin shekara ɗaya Professor Zulum, gwamna na Borno, ya ɗinka mun kaya kai set 50. A gwamna na Borno State ya kai kaya set 50 ya ɗinka mun a cikin shekara ɗaya. Wannan kayan da ke jikina yana cikin ɗinkin da ya mini. Misali, shi ya ɗinka mun wannan kayan da ke jikina. Misali, zan faɗa, da na faɗa ba ku ga ya daraja ba? Amin. Na tura mutane da yawa ragon layya a nan. Ina zaune a gidana a sallah ya turo min ragon layya guda 20. Na ɗauki guda ɗaya, na ce to sauran ina wane Ibrahim gashi, na ce ku je ku raba sauran mutane da ba su da ragon layya. Tukunne ya list shi ma ya kakkai, ce to ni ma na ɗauki na shi ma wasu a ba su su ɗauka su yanka. To shi alkhairi in aka mana mu riƙa daurewa muna faɗa, ba mu ci mu yi shiru ba. Alhaji Ibrahim Bira na Kano ya sha mun ɗinki, na zo ina gaya muku, ya sha mun ɗinki ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. A cikin gidana ina da kayan da ɗinka mun ya fi guda 150, kuma waɗanda na kyautar sun kai wannan adadin. Min babin misal, in ba na faɗa za ku sani ne? In na faɗa za ku ce Allah ya saka da alkhairi. To mu riƙa dagewa muna faɗan alkhairi in an yi. So da ka thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ni dai ne wa kaina ɗinki da kaina. Gaskiya in dai ba na manta ba, ina zaton ni dai isa na je in sayi yadi na kai ɗinki wai wa kaina, ina zaton na kai shekara 8 ko 9 ko sama da haka ban taɓa yi ba. Wani lokaci iyalai na ke min ɗinki, sai na zo su iyalai ce na ɗinka ma kaya, ce to Allah ya saka da alheri. Kuma na zo gaban ku ne ta muzurai. Za ku gane ne? Ai ba za ku gane ba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, ba su bibiyar abin da suka ciyar da almannu. Ma'anan almannu shine mutum ya wuce, shi ya kamar alheri ya wuce, sai kana faɗa kaga, ko kana zaune sai a ba same ka a ce Alhaji sai ta kace na'am, wallahi na ga Malam Falalu ya wuce da wata shadda sai ya take, na ce wannan ko ba shaddar ka ba ne, sai ya fashe da dariya ce wallahi ita ce, har ka gane ita ce na ya ce ai a Dubai na saye ta, ai a Dubai tana da mugun tsada. Wallahi ina gida wata ran haka kawai dai da hantsi na je na sallama, assalamu alaikum. Hajiya ta ce ana sallama, na fito na gaishe, wallahi kaman zai kuka. Wallahi tausayin sa ya kama ni, shine na bashi 25,000, na ɗauko shaddodin sai uku na bashi. Ina son shaddar kaman zan mutu wallahi, amma taimako ne. Shi ya wuce yana burgewa, ya kura a daka, kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Yayi ma'ana? Bai yi ma'ana ba. So shi yasa a ka'ida thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Manna shine ya wuce ka riga aibata. Wala adha, adha kuma ga ka gashi, kai ba ni na maka ba, ba ni na maka kaza ba, ba ni na biya maka kaza ba, ba ni in baka sadaki ba, ba sai ka riƙa masa ido da ido kana ci mara fuska, shine adha. Shi almannu bai sani ba, yana can wata duniya, ya kura a daka, kai kana nan daga an gaisa shi wannan sakanan ba aka bashi ba, shi ya sakanan aka bashi. Shi ya gama kura a daka, kai kuma kana nan kana bata shi. Shi ka'ida idan ka bayar sai ka je ka ba da labarin kayi wa wani kayan nan ni na masa, to ka zubar da kimar wanda ka bawa. Amma in shi ne ya zo ya ce da Allah kuwa wani godiya, ka ga karamcin da ya mini, wallahi wani ne mun kaza, to shi yanzu ya ɗaukaka darajarsa saboda godiya siffar mutanen ƙwarai ne, sannan ya ɗaukaka darajar wanda ya bashi. Ka gane hikimar shari'a? Saboda in kai da aka yi wanka faɗa ka ɗaukaka darajar kanka ne, ka nuna kai ɗan halas ne, ba ɗan kaza mai ci ya goge baki ba. Sannan kuma shi wanda ya yi akalla ka ɗaukaka darajar shi, mutumin kirki ne iya taimako. To kaga ka yi promoting goodness a cikin society. Mafhum? Don haka ba sa yin almanna wala adha, haka kuma ba sa yin adha. Lahum ajruhum inda rabbihim, auren mahalicinsu suna da lada. Wala khawfun alaihim, ba sa jin tsoron barin duniya idan ajali ya zo. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin cikin zuwa lahira. Na'am.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qaulun ma'ruf, Allah ya ce magana mai daɗi, wa maghfiratun, da neman gafara, khairun, sun fi alheri, min sadaqatin, fiye da sadakar da aka bayar da ita, yatba'uha adha, kuma aka bi bayanta da cutarwa. Wallahu, Allah, ghaniyun, mawadaci ne, halimun, mai kuma haƙuri ne. Qaulun ma'ruf, magana mai daɗi. Mutane biyu ne, wannan an zo ana neman taimako, taimakon za a yi expansion na masallacin Annur. Allah ya sun matsa mana, kullum sai a yi maganar taimako. Da Allah wane ka ba su miliyan 5, ba su miliyan 5, sun matsa mana. Shi kuma wani talaka ne a gefe, a taimaka gina masallaci, sai ce Allah ya sa a yi a nasara, ba da abin da zan bayar, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gina cikin alheri, Allah ya taimake ku akan expansion. Shi wanda ya wannan maganar ya fi wanda ya ba da miliyan 5 ɗin nan. Shi ne magana. Kaulun ma'aruf, magana mai daɗin da ya yi ta fi alheri akan wanda ya ba da kuɗin ya tsaya yana bakar magana. Shi ne kaulun ma'aruf, magana mai daɗi a wurin Allah, wa maghfiratun, ka bi bayanta da Allah ya taimake ku, Allah ya yafe muku, Allah ya muku gafara, Allah ya taimake ku, Allah ya sa a yi aiki cikin alheri. Allah ya ce khairun, ya fi alkhairi, min sadaqatin, fiye da sadaqar da yatba'uha adha, da aka bi bayanta da cutarwa. Yatba'uha adha, wanda aka ciyar amma aka bi bayanta da me? Da cutarwa. So shi yasa ake so kar mu yi aikin alheri mu cutar, kar mu je mu yi gori na almannu ko al'adha. A nan da aka ce yatba'uha adha, ya ɗauki almannu da al'adha ɗin, don dukkaninsu al'adha ɗin ne. So kar mu ba da sadaka mu yi wannan. Yanzu misali abu ana sadaka ana yi, ka ba da taimakon, wane ba ya gori, shikenan. Kai da kai gafuwan da baka bayar ba, kai magana mai daɗi ka fi shi. Kuma Allah ya ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne. Abin da yake nufi da mawadaci da ya ce ku taimaka, ya buɗe muku ƙofar shiga aljanna ne. Wallahi ko mun ba da kuɗi ko ba mu bayar ba, ko mun taimaki addini ko ba mu yi ba, ko mun karantar ko ba mu yi ba, wallahi Allah addininsa zai ci gaba. Allah ya ɗauke mu mu zama mu ambassadors ɗinsa ne mu riƙa yi, wallahi mu ya ɗaukaka. Mu ya ɗaukaka. Duk sana'ar da nake a duniya babu sana'ar da nake so kamar in ce Allah ya ce, annabi ya ce, saboda ina sana'ar da annabawa suka yi ta. Ina jin daɗi saboda sana'a ce ta annabawa kuma gadon annabawa ne. Shi yasa duk ƙarancin lokaci sai mun nemi lokaci mun zo mun ce ga abin da Allah ya ce. In ba haka ba to al'umma sai ta lalace. In kaga an zauna lafiya to karantar da addini yasa. In kaga an samu aminci, karantar da addini yasa. In kaga kasa ta yi albarka, karantar da addini yasa. Don waɗannan ababe duka suna saukar da albarka daga wurin Allah ne. Dukkan society da ake karantar da addini to za ga a society yana yin kyau. Kai karantar da addini ba na musulunci ba, karantar da addini na wani addini, in dai a cikin kutubu samawiya ne, to sai kaga ya gyara mutane. Don a ciki sai ka samu akwai burbuɗin karantar da kyawawan ɗabi'u a ciki. Don haka wallahu, Allah, ghaniyun, mawadaci ne, halimun, Allah ta'ala mai haƙuri ne. In an ce halim iya nufin haƙurin da ba wai daga an yi abu yake hukunci ba, sai Allah ya bar kowa a cikinmu ya yi duk abin da yake so har sai an je ranar ƙin dillanci, shine ranar kiyama. Mutum aka buɗe abin da sai tunani yanzu duk wannan abun ya kuma aka bashi lafiya zaune a duniya. In ɗan adam ne ba zai iya haƙuri ba, amma Allah a wurinsa abu ne mai sauƙi, sai a yi komai kuma sai ya yafe, ya yi ta haƙuri har sai an je lahira tukunna a bayyana sara'ir. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, Allah ya albarkaci ƙasarmu, Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.